Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya zaka duniya kai tarar, shirin da ke gayyata ƙwararrun masana kimiyya aikin gona da kiwo da masu noma da hannayensu. A yau shirin namu zai yi duba ne kan rake da kuma abubuwan da take samarwa ɓangaren lahiya da bunƙasuwar tattalin arziki, wanda ya zama dalilin muka gayyato malami Malam Gambo a sashen nazarin kimiyyar aikin gona na makarantar fasaha da ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da ke nan Sokoto, domin mu ɗora inda muka tsaya a satin da ya gabata na bayanai kan irin sinadaran da ake samu a cikin rake, waɗanda ma ake sarrafa su zuwa wasu ayyuka saɓanin yadda muka sani da muke sayan rake muna sha don zaƙinta. Malam, ne ma barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu.
A malam, makon da ya gabata mun tsaya ne akan sinadaran da ake samu a cikin sassan jikin rake, wanda ka ce ƙasashe musamman ƙasar Brazil tana sarrafa rake fannoni, tana samar da wutar lantarki kace ko da sauran wasu abubuwa. Shin malam, waɗanne sinadarai na ka so kai mana bayani a makon da ya gabata lokaci mana halinsa?
Ita a rake yana samun sinadarai kala daban-daban a cikin wanda yake sinadaran nan kaga akwai, a taƙaice akwai sucrose, akwai fructose, kare polysaccharide, wanda ke su ne suka haɗu suka ba da waɗannan abu wanda kaga ana iya glucose da shi.
Glucose.
Eh, glucose, wanda kaga glucose shi ko damun ƙwaƙwalwa ke amfani da shi don ya ƙara bunƙasa ta. Irin kamar misali zan baka, kaga irin ɗan ƙwallo idan yana ƙwallo ko ɗan wasa ya faɗi yana wasa, za ka kai an ɗauko glucose D. To glucose D, rake tana ɗauke da glucose D a cikinta. To kaga in aka cire shi, kana gani yanzu amma cikin sachet sachet ake sai da shi, ana sayarwa. To kaga yana da amfani ƙwarai da gaske. Kaga wacce ki suga ce wadda yake tana amfani, tana taimaka ma ƙwaƙwalwa don ta ƙara aiki wanda ya kamata. Tunda mutum ne ya zo ya faɗi, sai ga ɗaya an ɗauko shi, an buɗe baki ne, an kwarara mai cikin baki ne. Da an sami cikin baki zai narke, zaƙin da ya kai za ka iske energy ɗin ya koma dawowa nan da ya miƙe tsaye.
Shin malam, ko shi na idan yara na haƙoran suna ƙaiƙayi haka ganin ana ɗan goga musu?
Eh, to gaskiya ban san da wannan ba, amma dai na san shi glucose D dama abu ne wanda yake suga ce wanda yake tana amfani don ta kai nan da nan tana kai ga ƙwaƙwalwa.
Ok, saƙonta zai isa.
Saƙonta zai isa ga ƙwaƙwalwa. Wanda ke kana ji in har da kasa cikin baki zaka ji sanyi ne kaman ka ɗauko ruwan sanyi. To da kana sa shi cikin baki kai tsaye cikin minti 15 zai saƙon shi zai kai can ƙwaƙwalwa. To ita kuma ƙwaƙwalwa da man duk abin da a glucose tana so ne. Saboda idan kana wasu ayyuka irin kamar na harkar karatu ko harkar wasanni, to ƙwaƙwalwarka ta yi komi aiki. To don haka lokacin da ɗin nan ka faɗi, kaga akwai illan kasawarta. To da an ɗauko shi aka bayar kai tsaye cikin minti 15 zaka iske ta koma dawowa ko kuma ta ɗan samu sauƙi, sai ka miƙe tsaye ka ci gaba da abin da to wanda kaga sinadaran da a cikin ita a rake suna da yawa a gane, sannan suna da amfani, amma kaga dole sai an koma ga waɗannan da su kuma sun ka karanta abin da aka ce masa sinadarai. Eh, dama abin da mu an namu shine yadda muka nomanta, yadda amfaninta. Kaga wani abu da sinadarinta ba za ka iya bayani ne ba don ba ɓangaren ka ba ne.
To yanzu akwai wani abin da na kasan iya tambaya. Akan samu cirutoci musamman ga 'yan rake mai 'yar gida saɓanin ita wa rake. Shin tsutsa ce ka canza kalar rake kaga ta yi ja, ko mina na ke faruwa ga rake in ka ta sha kaga ta ja, wanda muka ce ma ampul?
Masha Allah. Ita dai a rake tana da ciruta kala daban-daban. Amma mafi yawancin abin da ke wahala a rake shine bai yi tsutsa nan da ka shiga cikinta ba. Ta hauro tun da ƙasa sai ta kawo haga kanta. Wadda ke ita wannan tsutsar ita ta yi wahal da manomin a rake kamar me. Da kuma hunhunar da ta kai ga jikinta, sai ka iske rabi ko tsakiya ta yi hunhuna, sama na da kyau, ƙasa bai da kyau. Ko kuma sama ya yi hunhuna, ƙasa na da kyau, sama bai da kyau. Ko kuma ƙasa ya yi hunhuna, ƙasa bai da kyau, sama ke da kyau.
Akan samu ma wata ta tsuke haka ta bushe kuma ga ta can da rai sama kuma ga ta da rai ƙasa.
Madalla, kuma To kaga mahiyawanci wannan tsutsa ke kawo wannan.
Sai ta tare ruwan da ka zuwa sama gaba ɗaya da ƙasa. To kaga da zarar abin ga ruwan bai zuwa can sama lahiya lau, ta tare gaba biyu. To gaban nan biyu sai su tsuke.
Sai su tsuke.
Sai su tsuke. To kaga wannan tsutsa ce mafi yawanci ke kawo haka nan. To wannan tsutsar daman tana shiga ne tun lokacin da aka yi shukan nan. Lokacin da a raken nan aka shuka ta ko aka dasa ta. Don a rake akwai, tana da iri.
Ok, kuma tana da iri?
Ƙwarai ko, tana da iri.
To ni, ko in ce ni da na waye gari dai na ga dashenta ake yi.
Eh, tana da iri. Amma dai mafi yawanci ya yi sauƙi ne ga manomi ya kace kanta ko shi gugunce ta ya dasa ta. Saboda ta yi sauri. In ka ce iri, ƙarshen ta sai ka yi reno ne sannan da baya ka dawo ka sake Kamar rogo ne ai.
ka dasa shi.
Duk abin da aka kacewa a dasa shi, to ya yi sauƙi ga manomi.
Da ce sai ya shuka.
Da ce sai ya shuka shi ko sai ya wasu dabaru sannan ya sake shukawa. To ita wannan tsutsa da ka sani da ke shiga cikin arake, abin da suke kiranta da Turanci stem borer. Sai ta shige cikin arake, ta ɓata arake. Ga arake lahiya lau ga waje, amma can ciki ta lalace, sai ta yi jawur. Saboda ta canye mata zuciya, ta gurɓata ta, kuma ta hana komi ya tai sama. To za ka iske wata gaba ɗaya tana ɓata karan, wata za ka iske gaba biyu ɗaya za ta ɓata. Ko da kamin ta ankara an sare araken.
To me ka samar da wannan jan?
Ai rashin tahiyar ruwa. Da kuma shi, da kuma ita tsutsat. Ka san ciwo na faruwa akan abu biyu ko uku. Na farko shine, a'a, shin mina na ƙwaron nan ya sa ciki? Na biyu, shin da ƙwaron nan ya shiga ciki, mina na ya jaye? Zan baka misali. Yanzu kamar shi ɗan adam, idan aka ce malaria ta kama shi, ai abin da aka tuma sauro cije shi ya sa mashi malaria. Ko ba haka ba ne? To madalla. To akwai ƙwaron da shi ko yana cikin jikinka zai sha maka ruwan jiki sai ka wani ciwo ya kama ka. Ka gane ma'ana? To haka shi ita ma da ka san mutane, haka ma ita ma a rake take. In ƙwaro ya shiga cikinta, ruwan da zai tsutsa, saboda ka san ita rayuwa haɗe take da abubuwa, sinadarai da chemical a cikinta. Wanda yake chemical guda in aka cire shi, to rayuwar nan ta nakasa ko za ta nakasa. Ka gane ma'ana? Sannan ita ko abin da tsutsa abin da za ta sawa kuma na aka kuma nakasa. Ka ji dai abu biyu.
Ma'ana aibi biyu kenan.
Aibi biyu kenan.
Ta raunatar da wannan lahiya.
Madalla.
Kuma ta sanya aibi.
Kuma ta sanya aibi.
Da ke iya kawo aibi ga wanda ya amfani
da wannan amfani. Sannan ka san kuma akwai abubuwan da yake in ka ci su, kai kanka kuma zai dawo kuma gare ka. Amma dai ita a rake, to mafi yawanci abin da matsalar ciwon ta tsutsa.
Amma dai babu tabbacin cewa ita wannan alamun inda ta zauna ita tsutsa ko ta yi aibi na kila ko an sha zai ɗan shahi lahiyar
bil. To wannan gaskiya sai masana su yi bincike akai. Amma dai ita tsutsar ba shakka shiga ta yi a ciki, kuma tun lokacin da a raken nan bata ƙosa ba. Tana nan zamanta har ta kai wajen ƙilan ta hayayyafa. To in ta hayayyafa, to nan ne ɓanna za ta shigo. Saboda kaga lokacin tana ƙwara guda, ƙilan sun kai ƙwara 50 ko fiye da ƙwara 50. To kaga dole akwai matsala a ciki. Don illar da ƙwara guda za ta yi ba za ta kai illar da ƙwara 50 za ta yi ba. Tunda kaga yanzu ai ita wannan tsutsar ko wannan ƙwaron da a ciki, ai yana cin ruwan a raken ne da wani abu da sinadarin da a cikin araken. To sannan yana sakin kashin shi a nan. To kaga wannan kashin ɗaya yana iya sa wannan araken ta zama kala. Ka gane? To sannan kuma ai yana iya idan ka sha araken nan bisa ga ka ci kashin wannan ƙwaron, yana iya kawo maka lahani.
To yanzu malam, idan mutum zai yi noman rake, a ɓangaren ku masana, me waɗanne ababe na ya kamata a ce ya yi tanadi kamin ya soma, daga wuri da sare wuri da sauran abubuwan da ya kamata ya yi?
Masha Allah. Ita noman arake, idan za ka yi noman arake, ya kamata ka fara neman wuri. Don wuri shi a gaba. Don ba ka noma bisa iska. In ka samu wuri, sai ka nemi iri. Ka ji abin ga biyu su adda muhimmanci ga
mai son ya noma
mai son ya noma rake. Iri da wuri. To ka samu wuri, ka samu iri. To kuma ya kamata a ce wurin nan da ka samu, shin yana da kyawu ga noman rake ko yana kyawu ga noman rogo? Akwai wuraren da aka so ga noman rake ya kasance Wurin nan ƙasar nan tana garwaye da 'yan laka-laka ko a'a take. Wanda yake kaga in kai bunga ko kai huɗa za ta tsaya. To idan kai dashenka za ka iske ko ruwan sama ko ban ruwa ko mi dai, bungan nan na nan, sannan a raken nan za ta jin daɗin sama wannan bungat. Da mafi yawanci kana gani duk inda ake noman arake, to akwai wannan bungat.
A kanta ne ake dasa ta.
A kanta ake dasawa. Kaga idan ka samu wuri ka yi huɗa ko ka yi bunga ko ka yi kuye ko ka yi, to bunga ne, kuye ko kuma ka yi bunga ko kuma ka yi huɗa, kusan duk abu ɗaya ne. Wanda ke aka dai bambancin su Ga suna ne.
ga suna.
Wanda kaga in ka yi bunga za ka tara ƙasa ne. In ka yi huɗa shi ma za ka tara ƙasa ne. In ka yi kuya shi ma za ka tara ƙasa ne. Amma kaga ai suna ɗan bambanci, tunda huɗa shi za a yi shi ne kamar da galma ko da kalmin da za ka dinga ɗebo ƙasa, tunda akwai laka, kana jiccewa, kana jiccewa, kana jiccewa, haka ka jera shi yadda kaka buƙata ta. Sannan ga irinka ga hannu. Sai ka zo ka, in ruwan sama ne, an yi ruwa, sai ka zo ka dasa.
Shin dashen rogo aka yi mata karkace ko ko ana iya sa ta tsaye ne?
Eh, abin da sa kaga ana sa ta karkace saboda ko ina ta tarce. Amma don ka sa ta tsaye duk bai da matsala, bai da illa. Amma dai abin da aka so, a'a, ta tarce ko ina. Aƙalla in ka sa ta karkace, to duk inda ƙololon magamarta yake, Gaɓarta, to zai tarce.
ta gaba. Ma'ana yadda ake wa dankali da rogo shi Eh, rogo.
Kamar yadda ake wa da rogo. Eh, tunda kaga shi dankali ai kamar yago shike.
Ka san shi ma wajen dashen ana iya sa
Eh, ƙwarai ko da gaske, ƙwarai ko. To ai daman duk inda hanci shike, hancin nan ya kamata ya zama sama. In hanci ya zama ƙasa, to raken nan ruɓewa za ta yi. Bale ma ita rake ai mafi yawanci za ka iske kanu an ka yi dasawa. Amma wasu na sare ma gaɓoɓinta kuma su sake dasawa.
Su dasa.
Eh, su dasa. Amma dai duk inda za a sa a rake, hancin nan ya kamata yana sama.
Na wajen gaba.
Na wajen gaba. Saboda shi a raken. Saboda shi zai sake tarcewa shekara. Sauran gangar jikin na sama ruɓewa za shi. In misali a ce akwai hanci huɗu ko hanci biyar, to sai su hito a matsayin arake.
Shi ana nomanta?
Ƙwarai ko da gaske.
Kamar wani irin kalar noma ake mata?
Ana ko nomanta. Dama ainihi idan ka sa ta, ta ɗauki kamar sati 3 zuwa 4, kuma ya danganta daga ran wurin. To in wuri na da rai, ya yi sati 4, to za ka iske haki duk ya mamaye. Sai ka zo ka sa kwasarka ko hawayarka ka ciccire hakin nan, ka noma, ko kuma ka sa hannu ka cire.
To na rahin bungat ko
Ai mahi yawancin rahin bungat ko rahin kuyat ko rahin, me aka ce mashi, noman, ai bai cika haki ba. Tun da ka kwashe ke shi gaba ɗaya ka tara shi wuri guda. In bunga ta, in kamar a ce huɗa ta kai.
Na'am, don haka saman huɗan ne za ka
Saman huɗan sai ka sa kwasarka kana karkara hakin nan. In kuma har ba shi ba ne, sai a sa hannu a cire. In hakin ya girma ƙilan bai yana ba, saboda kar ka zo wurin noman ka taɓa raken.
Ya zan ka sare jikinta.
Ya zan ka sare jikinta.
Ko wani wanda ya hito haka kila ka sare shi.
Madalla. Sannan kuma kaga ana iya bayan ka yi dashe, akwai maganin iri da kaka iya sa mata kuma. Ana ce mai atrazine. Sai ka dama shi, in ka dama shi sai ka sa gwangwanin madara cikin buta heshi sai ka hesa. To in Allah ya so sai ya yi tsawon wata guda haki bai hito wurin nan ba, ita ɗaya annan ka yalwata. Saboda shi haki, a'a, yana damun shuka kowace iri ce. Don gogayya su kai. Da ruwan da annan, da takin da annan, da iskan da annan. To kaga ita shuka gaba ɗaya ba ta son wannan hakin, ba ta so ne. Don haki yana damunta.
To mahi yawa ga damuna ake dashen rake ko ga rani?
A rake kowane lokaci ana iya dasa rake. Dama in dai ga ƙasa, ga wuri, ga ruwa, ga kuma iri.
Ma'ana ana ban ruwanta kenan da injin.
Ƙwarai ko da gaske, ana ban ruwanta da injin. Kana iya ka sa ta ga rani in kamar kana da lokacin sata. In kuma baka lokacin sata, ga damuna kuma kana iya sata.
To watanni nawa take ɗauka misali?
Rake ya danganta da irin kalarta. Akwai mai wata 5 zuwa 6, akwai mai wata 5 zuwa 7. Ya danganta da irin wadda ka sa.
Waɗanne alamomi ke nuna nunarta ko ta kai na tana buƙatar a cire?
Alamomin da ka nuna abin ga rake shine girman kaurin gaɓarta da kuma tsawonta. Sannan da kai manomi buƙatarka. Don tana yiwuwa za ka iske a rake ta kai tsawo ƙila a ce mita 6 sama.
Ko kuma ƙafa shida, sorry, ƙafa shida. To ƙafan nan shida, wani zaka iske sai ta kai har bakwai, wadda sai ta kai har takwas. Ya danganta, wani zaka iske ƙafa 4, ƙafa 3 ya sare don yana buƙata ya sare abi tai.
To ku masana kimiyyar aikin gona, kun gano abin da ke samar da gajera da doguwar gaba ga rake?
Eh to, akwai kala ko variety za a cewa.
Na'am.
Akwai da yake haka nan take, haka nan halittar ta yake.
Na'am, ba wani abu ne ya
Ba wani abu. Sannan kuma duk mai halittar guntuwar gaba, guntuwar gaba za ta yi, sai dai ta yi kauri. Ko kuma in ta ji daɗin wuri ta ɗan ƙara tsawo.
Na'am.
Amma dai shi gajere gajere na. Ka gane? To kuma sai in a ce irin inda anka ci gaba ne an yi mai aure da wani.
A ita ma ana mata aure?
Ƙwarai ko da gaske.
A aura mata me kenan?
Eh, ana mata aure a ƙara mata inganci. Misali, yanzu kamar a ce yanzu wagga tamu ta da, sai a ƙara mata, sai a haɗa ta da wagga ta zamani.
Na'am. Na'am.
To sai ta baka wata kala to daban.
To.
Duk ana yi.
To nan ba a shiga kimiyya ba?
To ai kimiyya ce. Ai kimiyya ce.
Na'am.
Eh, ai kimiyya ce.
Na'am.
Eh, ai kimiyya ce.
To zaƙinta ko ɗanɗanonta zai sauya kala?
A'a, zaƙinta zai sauya kala don zai baka zaƙin waccan kuma zai baka zaƙin wagga.
To kamfanoni suka hito da wannan ko kuma masana?
Masana ne. Aikin masana ne.
To me aka son a samar in an kai haka?
Mafi yawanci in aka yi haka, misali kamar yanzu akwai irin a ce kamar yanzu irin tsohon iri ƙilan bai yi ga wata ƙasa.
Na'am.
To wanga sabon iri na yi ga wata ƙasa, to sai a haɗa tsohon iri da sabon iri, sai a sa wancan ƙasa, a sa wanga sama.
Na'am.
Ka gane ma'ana abin da nake nufi?
Eh, na gane. Saboda shi daidai da yanayin wannan wajen.
Saboda shi daidai da yanayin wannan To kuma in daidai da yanayin wannan, to abu biyu zai basuwa. Su masana suna da hanyoyin da suka inganta iri
Na'am.
daban-daban.
Na'am. Kamar waɗanne dabaru suke da su na inganta iri?
Eh to, ya danganta da yadda aka son a yi.
Na'am.
Ya danganta da yadda aka son a yi.
To bari mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora, sai ka warware mana zare da abawa kan masana ko manoma yadda za su sarrafa abubuwa domin samun ci gabansu. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya akan bayanan da Malam Gambo ke mana akan rake da kuma yadda take da alfanu wajen bunƙasar tattalin arziki kuma da amfani ga jikin bil'adama.
Ina ma'abuta kallon tashar Alu TV, haƙar ku ta cimma ruwa kan ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatar da ku da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwa da suka haɗa da shirin Na Duƙe, wanda Umar Bandi Ƙofar Kware ke gabatar muku domin ilmantarwa.
Wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya saka duniya kai ya tarar.
Wannan shirin shiri ne da ya ƙunshi noma da kiwo da suka haɗa da noman shinkafa, alkama, kiwon kaji da kiwon kifi da dai sauran ababen da ake nomawa don amfanin al'umma. Inda yake gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo haɗi da masu yi da hannayensu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Na Duƙe daga nan tashar ku, tashar Alu TV.
Noman doya. Noman albasa.
Masu kallon mu, mun sake dawowa domin mu ɗora da Malam Gambo inda muka tsaya akan bayani kan rake da alfanunta da ma yadda take kawo bunƙasuwar tattalin arziki a ƙasashe daban-daban a duniya. Malam, kana bayanin yadda ake inganta ko masana ko manoma za su iya yin wani abu don su inganta noman rake. Sai ka ɗora muna inda ka tsaya akan bayanin da ka yi kamin mu je hutu.
Eh, to ita rake dai abu ce wadda yake wasu ma garuruwa ko ƙauyuka ko wasu mutane sun ɗauke ta a matsayin sana'a.
Na'am.
To kaga duk abin da a sana'a ko abin da ke kawo ci gaba, kaga ai akwai inganci gare shi.
Na'am.
Don ya inganta rayuwarka, ya inganta al'ummarka, ya inganta mutanen garinku, tun da kaga duk abin da aka ce maka a mutane mutum huɗu biyar za su samu abin yi ƙarƙashin ka.
Za su samu aikin yi.
Samu aikin yi.
Na'am.
To ka inganta rayuwarsu.
Na'am.
To dama abin da ingancin rayuwa shine me za ta samu ci gaba.
Maimakon zaman banza sun samu inda za su je su yi aiki a biya su.
Maimakon zaman banza. Madalla.
Daga noman ne ko saran da dai sauran abubuwan da aka yi.
Duk abin da za a yi.
Na'am.
To sannan kaga shi manomin a rake, to bai wasa da kai taki.
Ma'ana bai wasa da kai taki.
Bai wasa da kai taki. Duk inda kaga manomin a rake zaka iske kullum yana nan da ɗan mangala ta ga jaki ko da ɗan kwando ne duk inda A ita ai ta haison kullum tana cikin taki na gargajiya da ruwa.
Ma'ana ita kullum tana buƙatar taki ne? Na'am.
Wanda yake idan aka sa mata ruwa, in ma wuri na da sanyi ko wuri na da ni'ima, ba maganar ban ruwa. Aƙalla dai wuri na da damshi kullum. In damshin ne ya ɗan jaye ta ɗan fara shan iska, sai a bi da ruwa.
Wani abin mamaki, in ka dibi wannan bunga ko huɗar ta rake, musamman wadda aka nome, in ka kalle ta za ka ga a wata wani gishiri-gishiri ko hunhuna-hunhuna. Shin bazuwar takin gargajiya na ya samar da wannan matsin ko
Eh, to ka san wasu wurare ko wasu gonaki suna da wannan kanwa-kanwat.
Na'am.
Har dai irin kaman fadamun da ruwan wanke-wanke ka gittawa.
Na'am. Ma'ana suna aibi da haka?
Ƙwarai ko da gaske, irin ruwan sabulu, ruwan omo.
Na'am.
In suna gudu ga wuri, za ka iske bayan sun ɗan jaye, za ka iske wuri ya yi kamar gishiri, gishiri, gishiri.
Na'am. Ma'ana shi na aibi ga amfanin gona.
Yana ko aibi ga amfanin gona, amma yana da magani. Don ana sa mai crystalline fertilizer.
Na'am.
Ka gane? Ko kuma takin nan da aka kawo wa kullum sai shi na rage mai ƙarfi.
Na'am.
Don in ba a kawo taki, to shi ko zai yi ƙarfin wannan gonar. Wannan fari-fari gishiri-gishirin nan.
Na'am. Ma'ana shi na iya zama kanwa kenan.
Ƙwarai ko da yana ko zama kanwa ya kasance har ya bayyana ya kasance gonan nan ba ta yin abin ƙwarai. Amma takin gargajiya kullum cikin raya gona shike.
Na'am.
Sannan ita shuka ta yi son kullum tana da abin da taka ci.
Wanda taka tsotsa kenan.
Wanda taka tsotsa, don shi taki shi abincin shuka shi.
Na'am.
To kuma shi taki yana raya ƙasa, na faɗa maka, fiye da ma manomi bai zato.
Na'am.
Don duk inda aka ce maka akwai taki ga gona, zai yi daban da inda babu taki. To ba rake ba, duk kayan shuka yana son inda adda. To ba kayan shuka ba, da ɗan adam ya san kullum yana da inda shi ka ɗan motsa. To taki shina raya gona fiye da baka zato. Don me? Don ƙasan nan kullum tana nan wadda take, babu yunwa ga wannan shukar, ba matsalar sanadari ga wannan shukar. Saboda shi taki ya ƙunshi duk sinadaran da ka sani Da ake buƙata.
ake buƙata.
Wanda ke shuka ita shi take buƙata. Ka ji abin da bayani nan.
Wato ma'ana kenan shi manomin da kullum yana ɗauke da taki shi na kaiwa gonar rake, a wai zai hi kowane amfana daga cin gajiyar ita wannan noman da yake kenan.
Ƙwarai ko da gaske. Don shi duk manomin da ka kai taki gona tai Na gargajiya, kuma yana gyarawa, rake ne za a yi saurin sayan ta, don in ka tafi wurin saishe ta za ka sai suwa da sauri.
na gargajiya.
Don mai sayan a rake da zuwa ya zo ga a rake da kauri kuma lahiya lau ga tsawo, ita zai sayi.
Saboda riba da
Saboda riba da zai kasa ya samu. Sannan ko ga sha'awa ta huska na sa a sai abu.
Ma'ana cika huskar da take.
Cika huskar da za ta yi.
Kamar yadda ka faɗi kauri da tsawo.
Madalla, kauri da tsawo.
Na'am.
Amma in ka zo ka iske a rake ta zuƙe, ba ta da kauri, ba ta da tsawo, ko yanka ta kai mutane ba su saye.
Na'am. To me ke samar da wata gata da tsawo tal, wata kuma gata wata ƴar gajera?
Ya danganta daga wuri.
Daga kalar iri ne ko daga yanayin?
Akwai iri guda za a zo a sa shi ga wuri guda. Amma wurin nan da an ka sa shi akwai wata 'yan matsala da
Wadda shi manomin bai lura da ita.
Wadda shi manomin bai lura da ita ba.
Kuma bai nemi shawarar ko masana.
Kuma bai nemi shawarar. Amma in misali yanzu ya yi shuka, ya ga aƙalla kusan gurbin a rake ne guda 10 ko 20 sun samu matsala, to zai nemi masana cewa to ga shi ga abin da ya gani, sai a bashi makari ya je ya sa wurin.
Na'am.
Ka gane? Yanzu zan baka misali. Ai za ka iske iccen mangoro ya yi ɗa, amma ɗan na bushewa yana haɗuwa. Saboda me? Saboda akwai wasu sinadarai da wurin nan ya rasa.
Na'am.
To da an samu waɗannan sinadaran, sai ka iske bai koma bushewa, balle shi haɗo.
Na'am.
In ka fahimta, to ga ƙasa akwai sinadarai waɗanda yake shuka na amfani da su. Wani zai hana ma shuka girma ne ta yi saurin tahiya. Wani zai kawo ciwo na shuka ba ta girma ko ba ta kauri.
Na'am.
Wani zai kawo matsalar cewa shukan nan ba in mai zaƙi ce a rake ba ta zaƙi.
Na'am.
Ka fahimta? Sannan wani zaka iske, a'a, wurin nan sai hana ma a raken nan tahiya, ƴan uwanta duk sai su cire mata.
To, don haka kullum dai Na'am.
Gashi gona guda, amma nan ya hi nan rai.
Na'am.
Ko nan ya hi abin da aka buƙata. Sai ka iske an yi shuka wuri guda, gona guda, amma wasu gurabu na shukan nan suna da matsala saboda akwai sinadarai da babu su, ko takin nan bai kai wurin nan ba.
Na'am.
To kaga ba a, ko kai ka sani ba ka haɗa abin da ka jin daɗi da wanda bai jin daɗi.
Ko abin da ya samu, abin da ya biyan buƙata ta yi da wanda bai samu biyan buƙata.
Da wanda yake tauye yake.
Da wanda yake tauye shi. Madalla.
Don haka idan haka ta faru kenan su
Dole wannan raken ba za ta kai 'yan uwarta ba.
Na'am.
Kaji. Akwai tauyewa wanda ke tauyewa ya danganta daga mina na tauye wurin.
Rashin samun ingancin wasu abubuwa da ke
Madalla. Yana kilan kaga akwai tsutsotsi wurin nan, ko akwai kwari, ko akwai gara ko zago.
Ma'ana duk suna tasiri ga
Kwarai ko da gaske, ƙwarai ko da gaske.
To ta ina zago zai?
Zago ƙasa zai kama cin abin ganna inda duk ta toha sai ya toha sai ya canye sai.
Na'am.
Sai ya canye sai kaga can sama bai tahiya, don sama na tahiya da saye ne. Saye na karawa.
Shi ka tsotsowa kuma ya
Madalla, ya bashi shi ko sai kara ba gaba can sama. To nan an tauye ƙasa, sama ba zai tahi ba.
Na'am. To idan haka ta faru, wani mataki kenan ya kamata
To in haka ta faru, in kama akwai ƙwaro, in an ka tona wurin an ka cewa ƙwari ne, sai a samu maganin ƙwari nan ƙasan nan ƙasan nan, an gama da wannan. In sinadari ne, sai a biɗo takin da aka ɗauke da wannan sinadarin sai a zuba duk, shikenan an wuce wurin. Ko da wannan da ke an cire ta, wata za a koma sawa ga wurin nan.
Ba za ta samu wannan cutar ba.
Ba za ta sake samun wannan Madalla.
Cuta an dakatar da ita kenan. To masu kallon mu, ina ganin duka duka a nan za mu dasa aya. A madadin Malam Gambo, malami a sashen nazarin kimiyyar aikin gona na makarantar kimiyya da fasaha da kere-kere ta Ali Umaru Shinkafi da ke nan Sokoto. Malam, muna godiya da ka ba mu lokacin ka muka yi wannan tattaunawa da kai.
Masha Allah, ni ma na gode ƙwarai.
Da fatar cewa nan gaba insha Allahu idan muka gayyato ka za ka rore mana zare da abawa domin amfanar da manoma su ma su amfana.
In Allah ya so.
To a ƙarshe dai a gurguje, malam, shi me a saƙonka dai ga manoma domin jawo hankali da tunaninsu don su ribanta da irin baiwa irin da Allah ya ba?
Insha Allah. Masha Allah. Abinda a saƙona ga manoma shine, ala kulli halin ko yaushe manomin rake ya tabbatar da ya samu abu biyu: iri ingantacce da wuri da aka noma abin nan da zai shuka.
Na'am.
Don ko ka samu irin ka ba ingantacce na ba, kamar ka te ka cinci kawai kano a rake barkatai da sauransu ka zo ka ce dasawa za ka yi. A'a, in za ka samu irin a rake, ka te ka bi iri ingantacce inda aka samu iri wanda yake shi an tace shi, irin an tace shi ya kasance na ƙwarai ne. Ko da an samu akasi, to wannan kuma rayuwa ce, dole ta samu akasi, amma dai kai ka tabbatar da ka yi bakin bakin abin da kaka iya yi.
Na'am.
Sannan wurin da za ka sa a raken nan, ka tabbatar da wurin noma a rake ne.
Ma'ana shi na danƙo da laka kenan.
Madalla, ya kasance ai da an ce wurin noma a rake, duk wanda a manomi ya san wurin noma a rake.
Na'am.
To sannan kakka bar wurin nan haka nan, ka ba wurin nan abinci, ka kai mai taki, kuma taki na gargajiya, don in ka sami takin zamani to kullum kana cikin sayan takin zamani, amma takin gargajiya kullum kana kwasa shara kana kai, kana ƙara ma wuri inganci, kana ƙara mai albarka.
To masha Allah malam, muna godiya.
Da kuma shi manomi ya riƙa kusantar masana don in ya samu matsala su ba ya shawara ga wanda zai hita.
To masha Allah, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
To masha Allah, ni ma na gode ƙwarai.
To masu kallon mu duka duka iyakacin abin da muke iya kawo muku kenan tattaunawa da muka yi da Malam Gambo, malami a sashen nazarin kimiyyar aikin gona da ke makaranta Ali Umaru Shinkafi da ke nan Sokoto, wanda ya ba mu gudunmawa a wannan sashe, da fatar cewa wani mako ko wani lokaci idan muka gayyato shi zai samu damar zuwa domin amfana da manoma. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan Alu TV da Malam Bello Muhammad da ya sada ni da ku, ni Umar Bandi Ƙofar Kure ina cewa da ku ma'assalam, mu haɗu wani mako.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa, noman acca, noman masara,